Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Yan uwa masu girma wadda suke kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya sake maimaita mana wannan dama a wannan masallaci na anguwan Wuse, kuma birnin tarayya na ƙasarmu mai albarka Najeriya. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Ƙasarmu Najeriya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Wanda suke nufin mu da sharri, Allah ya mana maganin su. Za mu tashi ne akan aya ta 42 a cikin wannan sura mai girma, Suratul Baqara. Ala talbisul haqqa bil batil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
To, idan mun tuna daman bayanan akan Bani Isra'il, tun farkon gaban karatun da Allah ta'ala ce, ya Bani Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Wannan karatun ne zai ci gaba har iya inda za mu ji ƙarshen ba da labarin su Bani Isra'il. Saboda haka wannan ayan ma tana magana ne kai tsaye a kansu da ma kowa, amma dai jerin gwanon ayoyin bayanai ne akan su Bani Isra'il. Allah ta'ala ya ce a nan, wala talbisul haqqa bil batil, ya ku Bani Isra'il da kuma duk mai sauraron mu da duk wanda ya imani da Alqur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kar ku lulluɓe gaskiya da ƙarya. Wala talbisul haqqa, kaga sai aka so mu kawo gaskiyan, kar ga gaskiya nan an aje ta, sai a ɗauko ƙarya kuma sai a mene, sai a lulluɓe gaskiyan. Kaga da gaskiya ne ta lulluɓe ƙarya, kaga da sauƙi, da ka zo za ka ganta. Amma idan ita ce aka ɓoye, sai aka ɗauko ƙarya, sai aka dinga mata mayafi, ana tarbewa, ana tarbewa, wani lokaci sai ka zo ba za ka ba gaskiyan ba. To Bani Isra'il kenan, bayan da can sun san labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa yana tafe, kuma suka yi alkawarin za su yi imani da shi. Suna ganin ya iso ba yadda suke so ba, ba zaɓen su ba, sai suka so lallaɓe wato mene, gaskiya da ƙarya. To sai Allah ta'ala ya ja kunnen su, ya ce ya ku Bani Isra'il, la talbisul haqqa bil batil, kada ku yadda ku ɗauki ƙarya kuna ta rufe gaskiya da shi. Domin duk yadda kai ka rufe, duk wanda ya san gaskiyan da ya zo zai ce wannan ƙarya ne, sai dai a cuci wanda bai sani ba da. Amma wanda ya sani yana zuwa zai ce a ai wannan bayanin ba haka yake ba, ai wannan bayanin ƙarya ne. To shi yasa musulmin ƙwarai kada yadda domin wani abu na duniya ko domin wani ɗaukaka ko don ya shahara ko don ya samu kuɗi ko don a ce shi waye ne, ga gaskiya nan sai ya ɗauko ƙarya sai ya rufe ta. Ko kana malami ne, da zaran abu ba gaskiya ba ne ka ce ba gaskiya ba ne, ko kai ta shafa ka yi kuskure a ce ka yi kuskure, ka ce a akwai wata aya ai, ko wata aya ai. To mutane wanda Allah ya wa wato matsayi babba sun fi ƙin gaskiya, saboda ba sa son a ce su wata tsiya ce, kuma yanzu ita su ba wata tsiya ce ba. To kai wace tsiya ce kai? Kai da baka da, kuma nan da shekaru ma baka. To kai wa kai wanda zai dawoma mutum, abin mai dawoma Allah ne kadai, duk wani ba shi ba. To kar ka ba mu kanka matsayin da ba naka. Ka yadda kawai ka ce wannan kuskure ne na yi, a yafe min, a wannan abun gaskiya kun san dan adam nake kaza, shikenan an wuce. Amma ka tsaya kai ta ƙoƙarin sai ka tabbatar da ƙarya akan gaskiya, to ba za ka iya ba. Duk wanda ya jarraba, duk girmansa, duk mulkinsa, duk ilminsa, duk matsayinsa, to asirinsa za ta tona. Allah ta'ala ce wa Bani Isra'il da dukkaninmu, la talbisul haqqa bil batil, kar ku lulluɓe, kar ku bal gara ma cuɗanyawa akan lullubewa. Kisa lullubewa ita ce kalma mafi dacewa, kar ku ɓoye. Wa taktumul haqqa, kuma sa'an nan ku ɓoye, ka gani abin suna tare, ku ɓoye gaskiya, ga gaskiya na a gaban kai, kai ka sata a bayanka.
Ai Allah yana ganin ko ina. To ba lullubewa ba ɓoyewa, ba lullubewa ba ɓoyewa. Gaskiya kullum ka faɗe ta, ka tsaya tare da ita, kuma ka yarda da gaskiya, ka kasance da masu gaskiya, kuma ka yi yaƙi akan gaskiya. Bari in gaya maka wani abu, ko da ba musulmi wani yake kan gaskiya, ka goyi bayansa akan wannan abun. Ka ce ka ga dai gashi gashi, to amma wannan abun shi yake da gaskiya, kai ka cuce shi. In aka yi sa'a wannan gaskiyan ma sai ya sa shi ya gane cewa ashe wannan mutanen su ba mutane ne masu abin nan ba, suna da alƙibla. Kullum ka tsaya akan gaskiya. To kar a ɓoye gaskiya wa antum ta'lamuna, alhali ko kun sani. Kaga mafi munin abu masani ya take gaskiya, gwamma jahili wanda bai sani ba. Amma mutum ya san gaskiya ko don mulki ko don isa ko kotu ko na, kaga nan ma kotunan ma akwai bayani a nan ba. Ka san ana danna gaskiya ba a kotuna ba. A to kaga ai matsala ce, inda za a ke son gaskiya to sai a samu matsala. Kaji ana ta turanci, ina fata dai ba lauya nan wajen. To wannan turancin idan ta yawa, to ita ma a nan ana ɓoye gaskiya. Ka ji wani turancin da baka san ma'anar ta baladan. To kaga in sai a ce maka wai wannan kalmomi ne na abin na sana'a. To kullum mutum ya tsaya gaskiya, ya taimaki mai gaskiya, ko da akan kanka yake. Abin da aka yi na laifin kanka ne, ka riƙe gaskiya. Wannan shi zai sa mutum wato ainihin ya zanto ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya samu ɗaukaka wajen Allah Tabaraka wa ta'ala saboda bin gaskiya. Wannan malamai na tafsiri da yawa sun ce abin da ake nufi a nan da Bani Isra'il shine sun ɓoye iliminsu na sanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin littafinsu, da Attaura da Linjila duk sun kawo bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai suka ɓoye, sai suka ƙi yadda. Amma ya shafi dukkan wanda ya ɓoye ya lulluɓe gaskiya da ƙarya, shi ma ya shiga. Allah ya raba mu da wannan. Wala talbisul haqqa.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Ka gani ko ashe ban fassara ba da hau. Nan turawan sun ci kasuwansu. An zo an ɗora mana abu ƙarfi da yaji. Ga ita kwakwale kwakwale. Allah ya sauke. Ko da ke akwai yan boko a masallacin. Cibladan. Mu dai mun huta. Allah ta'ala ya ce wa aqimus sala, a tsaye da sallah. Wato sallah aba ce babba, tana da girma ba ba. To su ma bani Isra'il an umurce su tsaye da sallah. Suna da sallah a cikin addinin su. Suna da sallah, suna da zakka, suna da azumi. To sai Allah ta'ala ya ƙara tuna musu, yake su tsaye da sallah har da mu. Domin sallah wato ibada ce mai girma wacce take sadar da bawa da Ubangiji a lokacin da kamar kana munajatu ne, kana magana ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ake so wanda ke sallah ya nutsu, ya tattaro duk hankulansa. Maganan waya, ka ji wani ya sa ta a silent ko vibration, tana wani burbur, yana leƙa ta, yana sallah, yana so ya san waye ne ma yake magana, yana sallah. Musamman tun da shi ba shi da liman ba, saboda haka yana ɗan leƙe-leƙe yana sallah. Amma idan shugaban ƙasa za ka gani yanzu, ai ba za a barka da wayanka ba, ba vibration ba ko silent ba za a barka. Kai gwamna ma ba za a barka da waya. Ministoci ma yanzu waɗansu ba za a barka da waya. Wasu manyan-manyan daraktoci yan boko su ma ba za ka shiga wayansu da ofisinsu da waya ba. A waya ka shigo masallaci da waya, ka ji nan yana ƙara fur, wannan yana kir, wannan yana tur, ana ta kiɗa a masallaci. To ba daidai ba ne, ba girmamawa. Duk da ɗan adam mai rauni ne, yana iya mantawa, amma asali mutum ya kashe wayan ƙurmus ta mutu. No menene minti 15 duka duka ba a ma kaiwa. Ana sallama za ga an ɗauko waya.
Ana so a ji me yake faruwa. Minti 15. Wanda asuba ma, sallar asuba sai ya je da waya. To idan mutum yana saduwa da Allah, ya kamata duk wata alaƙa ya ƙoƙari ya yanke ta saboda girman sallah. Sallah ita ce abin da za zo so mu tambaye ka gobe kiyama. Wannan shi ke kawo fa'idan nafilfili. Idan aka je aka auna farilla, aka dan samu tangarɗa, sai a ce to a leƙa nafiloli. In aka leƙa babu, tashi hankali ya faru. In aka leƙa a gansu tuli, ga na azhar, ga na la'asar, ga na magariba, ga na walha, ga na sallan dare, ga salloli kawai, sai ana ɗebowa, ana zubawa, ana ɗebowa, sai ga mutum yana murmushi dan zai tsallake. Domin idan sallah ba ta yi ba, ba a ma waiwayan sauran ayyuka. Amma idan ta yi, to za a samu sauƙi a sauran. Shi sa sallah tana da girma, mu ɗauke ta da girma, kuma wato ainihin mu bata matsayinta wadda ya dace. Sai Allah ta'ala ce watu zakka, sa'an nan kuma a ba da zakka. Idan ka duba yawanci Qur'ani da sallah da zakka suna tare yawanci, domin sallah haƙƙin Allah ne, za ka yi na imanin kai tsakaninka da Allah. Amma zakka duk da umarni ne na Allah, amma mutane ke moran dukiyar zakka, waɗanda ka bawa su ke mora. Kuma dole ne waɗanda suke da shi su ba mu waɗanda ba su da. Ai waɗanda suke da shi sun yi hasara an ba su bayar ba. Me amfanin kana da shi ba ka iya bayarwa? Bai da amfani. Duba kuɗin nan fa ba kwanta kake akai ba. Wallahi sai ka ji mamakin masu kuɗi, ko da ke abin da ya fita waje. To wayannan takardu ne fa aka musu fenti kawai, aka tayar ma da hankali da su. Ka taɓa ganin mai kuɗin da yake yawo duk kuɗinsa a jihu ko a motarsa yana ta yawo yana kallon su? Bai maganin kuɗin. A wannan zamanin ma suna dankara a wani waje, sai dai ka ji wani ƙara kir, sai ka duba sai a ce miliyan kaza ne. To takarda wannan lambar zaka ci? Kaga mutum shekaran 70 yana da biliyoyi, amma yanzu baya kashe su, sai hayaniyan tarawa. Haka masu kuɗi su bayar, ɗaukaka ne a duniya da kuma lahira. Saboda mai idan ka bayar, wai da ka ba za su ta ma addu'a, wani ma sai ya manta da kansa yana ma addu'a, saboda babu abin da zai ci a gidansa. Yau ka bashi, Allah ya kaddara kai zaka bashi, sai ya ta rusa addu'a, ya ta rusa addu'a, kuma sai Allah ya ansa addu'ansa. Haka masu hali su ba da zakka. Kuma wani abu na mamaki na musulunci shine, duk lokacin da aka samu al'umma mutane suna cikin bakar talauci, to ba za su samu zaman lafiya ba. Idan ana cikin walwala, to an fi samun sauƙi a dai duniya. In aje can za a bayani. Amma duk lokacin da waɗansu ba su da abin da za su ci, ba wai mota ba fa ko gida ƙato, a'a, abin da zai ci babu. To abin da zai auna shi ne, to da rayuwar da mutum mai bambanci, ya duk ba bambanci, da ba imani ne da shi ba. Saka duk wani ɓarna zai iya yi, duk wani ɓarna. Amma ina tabbatar maka duk wanda yake da mata, yana da 'ya'ya biyu, yana da inda yake ɗan bukka, yana ɗan ɓuya, yana da 'yar keke da yake hawa ko babur, ba zai so a tashi hankali ba. To shi yasa Allah ta'ala ya ce a ba da zakka domin a samu wato ainihin wannan ɗan kusantakewa. Kuma ga abin mamaki, kaga shi ba nasare bai imani da musulunci ba, bare zakka, amma sai aka sa sunansa a ciki, aka ce a bashi, saboda wannan bayarwan shi zai sa a samu zaman lafiya. Musulunci ya maganin komai. Shi sa wasu malamai suka ce abu biyu sai ka shiga aljanna: kyauta tsakaninka da Allah, tauhidi da sallah; kyauta tsakaninka da jama'a, ba su abin da kake da shi. Shikenan ana zuwa lahira za ce ina malam wani, ina ladan, hada mu gaba ɗaya, sai a ce ga wurin, sai a ce to ku wuce, kun yi sallah kun bayar. Amma ka riƙe kan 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 kan, ka riƙe kan kan, ina za ka je da shi? Allah ya ƙara mana imani. Musulunci wato na da tsari, ya ce a ba da zakka, sai ya ambaci wato ainihin waɗanda ba su da daki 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 dan a ba su, dan a ba su. Warka'u ma'ar rakin. Abu na uku sallah, zakka na uku ruku'i. Ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Wannan ruku'in da muke a sallah, Na kama gwiwa. Duk malamai sun ce shine. Sai suka ce amma ma'anar ta wuce nan. Idan aka ce kai ruku'i ka kama gwiwa a masallaci, to ka yi biyayya. To idan ka je gona, kayan gona, ka yi biyayya, ka ba da zakka. A ofis da aka baka amana da dukiyan jama'a, kar ka cinye, ka yi biyayya. A kasuwa kar ka ce wallahi tallahi akan ƙarya, ka ci amana. Ruku'in ka bata da amfani idan kai haka. Kamar yadda kai biyayya a masallaci, kai ruku'i, to dukkan zamantakewanka da iyalinka da 'ya'yanka da makwabtanka da musulmai da wanda ba musulmai ba, a ga biyayya a tare da kai. Shine ruku'i na gaskiya wanda kai a masallaci ya kuma karantar da kai ayyuka a waje. Ba a samu kana ruku'i a masallaci, kana fita ka danna hakkin wannan, ka danna hakkin wancan, ka yi ƙarya a nan, ka zalunci wannan. Kaga ruku'i bai ba. Nan masallacin ba daɗe ba, wani ya zo ga gemu wala, masu gemu Allah ya gafarta mana, wani abun ba gemu ba ne, kuma da siffa mai kyau. Wannan ba duk ba daɗe ba. Shi malam, mu dai alhamdulillah ba za mu yi bara ba, dan musulunci ya na bara. Amma kaji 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 kaji, yanzu haka a waje ɗin nan na sayo kaza da kaza, kawai abin da nake so yanzu kuɗin da zan sayi ruwa na jarin sai da ruwa kawai, abin nan ɗin yawo da ruwa na sayarwa duk yana waje, komai yana kuɗin dai na jarin kawai shine. Duk wanda ya ji bayanin sa ya ji tausayin sa, saboda ga siffa. Ina ce to shugaba ɗaya daga cikin ma'aikatan masallaci, da Allah dan bishi ka tabbatar da wayannan kayayyakin saboda masallaci ta san me za ta yi. Ai tun ba a kai ƙofa ba ya ce shugaba kaga wannan lamarin ba haka ba ne, ba fa komai, ƙarya ne fa, ka rufa abin asiri. Shi ko maimakon ya buga mai kwaɗa mai mari, sai ya bashi wai zai zo ya gaya min me aka yi. Ai kafin na ya riga ya tsallake. A cikin masallaci kuma da kai aka yi sallah, ka da gaskiya mana, ko a taimake ka ko a yi taimakon ka da gaskiya a cikin mu fa. Yaushe al'umma za ta gyaru da irin wannan? A cikin masallaci kayi ruku'i, kayi sujada, kayi sallah, kayi sallama a cikin masallacin ba a waje ba. To wannan idan aka bashi gwamnan garin su, ai sai abin da ya ba abin da ya saurara. Shi sa wayannan manyan da ake gani duk mu ne, kaɗan ne na kirki a cikin mu, a cikin su. Allah ya tsare mana imani. Zaka sallah tana hana mutum barna in sallan da gaske mutum yake. Duk wanda kaga yana sallah kuma yana barna, to ya binciki sallansa. Ba a cewa ma asumai muke, a'a mu ba annaba ba ne, amma wasu abubuwan idan ka ji su kai ka san sallan nan ba yin ta ake da gaske ba. Allah ya sauwaƙe. Wala talbisul haqqa.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Ka gani ko ashe ban fassara ba da hau. Nan turawan sun ci kasuwansu. An zo an ɗora mana abu ƙarfi da yaji. Kai ta babale babale. Allah ya sauke. Ko da ke akwai yan boko a masallacin. Cibladan. Mu dai mun huta. Allah ta'ala ya ce wa aqimus sala, a tsaye da sallah. Wato sallah aba ce babba, tana da girma ba ƙanƙanuwa ba. To su ma bani Isra'il an umurce su tsaye da sallah. Suna da sallah a cikin addinin su. Suna da sallah, suna da zakka, suna da azumi. To sai Allah ta'ala ya ƙara tuna musu, ya ce su tsaye da sallah har da mu. Domin sallah wato ibada ce mai girma wacce take sadar da bawa da Ubangiji a lokacin da kamar kana munajatu ne, kana magana ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ake so wanda ke sallah ya nutsu, ya tattaro duk hankulansa. Maganan waya, ka ji wani ya sa ta a silent ko vibration, tana wani burbur, yana leƙa ta, yana sallah, yana so ya san waye ne ma yake magana, yana sallah.
Musamman tun da shi ba shi ne liman ba, saboda haka yana ɗan laƙe-laƙe yana sallah. Amma idan shugaban ƙasa za ka gani yanzu, ai ba za a barka da wayanka ba, ba vibration ba ko silent ba za a barka. Kai gwamna ma ba za a barka da waya. Ministoci ma yanzu waɗansu ba za a barka da waya. Wasu manyan-manyan daraktoci yan boko su ma ba za ka shiga wayansu da ofisinsu da waya ba. A waya ka shigo masallaci da waya, ka ji nan yana ƙara fur, wannan yana kir, wannan yana tur, ana ta kiɗa a masallaci. To ba daidai ba ne, ba girmamawa. Duk da ɗan adam mai rauni ne, yana iya mantawa, amma asali mutum ya kashe wayan ƙurmus ta mutu. No menene minti 15 duka duka ba a ma kaiwa. Ana sallama za ga an ɗauko waya, ana so a ji me yake faruwa. Minti 15. Wanda asuba ma, sallah asuba sai ya je da waya. To idan mutum yana saduwa da Allah, ya kamata duk wata alaƙa ya ƙoƙari ya yanke ta saboda girman sallah. Sallah ita ce abin da za zo so mu tambaye ka gobe kiyama. Wannan shi ke kawo fa'idan nafilfili. Idan aka je aka auna farilla, aka dan samu tangarɗa, sai a ce to a leƙa nafiloli. In aka leƙa babu, tashi hankali ya faru. In aka leƙa a gansu tuli, ga na azhar, ga na la'asar, ga na magariba, ga na walha, ga na sallan dare, ga salloli kawai, sai ana ɗebowa, ana zubawa, ana ɗebowa, sai ga mutum yana murmushi dan zai tsallake. Domin idan sallah ba ta yi ba, ba a ma waiwayan sauran ayyuka. Amma idan ta yi, to za a samu sauƙi a sauran. Shi sa sallah tana da girma, mu ɗauke ta da girma, kuma wato ainihin mu bata matsayinta wadda ya dace. Sai Allah ta'ala ce watu zakka, sa'an nan kuma a ba da zakka. Idan ka duba yawanci Qur'ani da sallah da zakka suna tare yawanci, domin sallah haƙƙin Allah ne, za ka yi na imanin kai tsakaninka da Allah. Amma zakka duk da umarni ne na Allah, amma mutane ke moran dukiyar zakka, waɗanda ka bawa su ke mora. Kuma dole ne waɗanda suke da shi su ba mu waɗanda ba su da. Ai waɗanda suke da shi sun yi hasara an ba su bayar ba. Me amfanin kana da shi ba ka iya bayarwa? Bai da amfani. Duba kuɗin nan fa ba kwanta kake akai ba. Wallahi sai ka ji mamakin masu kuɗi, ko da ke abin da ya fita waje. To wayannan takardu ne fa aka musu fenti kawai, aka tayar ma da hankali da su. Ka taɓa ganin mai kuɗin da yake yawo duk kuɗinsa a jihu ko a motarsa yana ta yawo yana kallon su? Bai maganin kuɗin. A wannan zamanin ma suna dankara a wani waje, sai dai ka ji wani ƙara kir, sai ka duba sai a ce miliyan kaza ne. To takarda wannan lambar zaka ci? Kaga mutum shekaran 70 yana da biliyoyi, amma yanzu baya kashe su, sai hayaniyan tarawa. Haka masu kuɗi su bayar, ɗaukaka ne a duniya da kuma lahira. Saboda mai idan ka bayar, wanda ka ba za su ta ma addu'a, wani ma sai ya manta da kansa yana ma addu'a, saboda babu abin da zai ci a gidansa. Yau ka bashi, Allah ya kaddara kai zaka bashi, sai ya ta rusa addu'a, ya ta rusa addu'a, kuma sai Allah ya ansa addu'ansa. Haka masu hali su ba da zakka. Kuma wani abu na mamaki na musulunci shine, duk lokacin da aka samu al'umma mutane suna cikin bakar talauci, to ba za su samu zaman lafiya ba. Idan ana cikin walwala, to an fi samun sauƙi a dai duniya. In aje can za a bayani. Amma duk lokacin da waɗansu ba su da abin da za su ci, ba wai mota ba fa ko gida ƙato, a'a, abin da zai ci babu. To abin da zai auna shi ne, to da rayuwar da mutum mai bambanci, ya duk ba bambanci, da ba imani ne da shi ba. Saka duk wani ɓarna zai iya yi, duk wani ɓarna. Amma ina tabbatar maka duk wanda yake da mata, yana da 'ya'ya biyu, yana da inda yake ɗan bukka, yana ɗan ɓuya, yana da 'yar keke da yake hawa ko babur, ba zai so a tashi hankali ba. To shi yasa Allah ta'ala ya ce a ba da zakka domin a samu wato ainihin wannan ɗan kusantakewa. Kuma ga abin mamaki, kaga shi ba nasare bai imani da musulunci ba, bare zakka, amma sai aka sa sunansa a ciki, aka ce a bashi, saboda wannan bayarwan shi zai sa a samu zaman lafiya.
Musulunci ya maganin komai. Shi sa wasu malamai suka ce abu biyu sai ka shiga aljanna: kyauta tsakaninka da Allah, tauhidi da sallah; kyauta tsakaninka da jama'a, ba su abin da kake da shi. Shikenan, ana zuwa lahira za ce ina malam wani, ina ladan, hada mu gaba ɗaya, sai a ce ga wurin, sai a ce to ku wuce, kun yi sallah kun bayar. Amma ka riƙe kan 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 kan, ka riƙe kan kan, ina za ka je da shi? Allah ya ƙara mana imani. Musulunci wato na da tsari, ya ce a ba da zakka, sai ya ambaci wato ainihin waɗanda ba su da daki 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 dan a ba su, dan a ba su. Warka'u ma'ar rakin. Abu na uku sallah, zakka na uku ruku'i. Ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Wannan ruku'in da muke a sallah na kama gwiwa, duk malamai sun ce shine. Sai suka ce amma ma'anar ta wuce nan. Idan aka ce ka yi ruku'i ka kama gwiwa a masallaci, to ka yi biyayya. To idan ka je gona, kayan gona, ka yi biyayya, ka ba da zakka. A ofis da aka baka amana na dukiyan jama'a, kar ka cinye, ka yi biyayya. A kasuwa kar ka ce wallahi tallahi akan ƙarya, ka ci amana. Ruku'in ka bata da amfani idan kai haka. Kamar yadda kai biyayya a masallaci, kai ruku'i, to dukkan zamantakewanka da iyalinka da 'ya'yanka da makwabtanka da musulmai da wanda ba musulmai ba, a ga biyayya a tare da kai. Shine ruku'i na gaskiya wanda kai a masallaci ya kuma karantar da kai ayyuka a waje. Ba a samu kana ruku'i a masallaci, kana fita ka danna hakkin wannan, ka danna hakkin wancan, ka yi ƙarya a nan, ka zalunci wannan. Kaga ruku'i bai ba. Nan masallacin ba daɗe ba, wani ya zo ga gemu malam, masu gemu Allah ya gafarta mana, wani abun ba gemu ba ne, kuma da siffa mai kyau. Wannan ba duk ba daɗe ba. Shi malam mu dai alhamdulillah ba za mu yi bara ba, dan musulunci ya hana bara. Amma kaji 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 kaji, yanzu haka a waje ɗin nan na sayo kaza da kaza, kawai abin da nake so yanzu kuɗin da zan sayi ruwa na jarin sai da ruwa kawai, abin nan ɗin yawo da ruwa na sayarwa duk yana waje, komai yana nan, kuɗin dai na jarin kawai shine. Duk wanda ya ji bayan sai ya ji tausayin sa, saboda ga siffa. Ina ce to shugaba ɗaya daga cikin ma'aikatan masallaci, da Allah dan bishi ka tabbatar da wayannan kayayyakin saboda masallaci ta san me za ta yi. Ai tun ba a kai ƙofa ba ya ce shugaba kaga wannan lamarin ba haka ba ne, ba fa komai, ƙarya ne fa, ka rufa abin asiri. Shi ko maimakon ya buga mai kwaɗa mai mari, sai ya bashi, wai zai zo ya gaya min me aka yi. Haka abun na ya riga ya tsallake. A cikin masallaci kuma da kai aka yi sallah, ka da gaskiya mana, ko a taimake ka ko a yi taimakon ka da gaskiya. A cikin mu fa yaushe al'umma za ta gyaru da irin wannan? A cikin masallaci kayi ruku'i, kayi sujada, kayi sallah, kayi sallama a cikin masallacin ba a waje ba. To wannan idan aka bashi gwamnan garin su, ai sai abin da ya ba abin da ya saurara. Shi sa wayannan manyan da ake gani duk mu ne, kaɗan ne na kirki a cikin mu, a cikin su. Allah ya tsare mana imani. Zaka sallah tana hana mutum barna in sallan da gaske mutum yake. Duk wanda kaga yana sallah kuma yana barna, to ya binciki sallansa. Ba a cewa ma asumai muke, a'a, mu ba annaba ba ne. Amma wasu abubuwan idan ka ji su, kai ka san sallan nan ba yin ta ake da gaske ba. Allah ya sauwaƙe. Atamuruna nas.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
To har yanzu da su ne su bani Isra'il. Allah ta'ala ya ce atamuruna nasa bil birri, shin kwa dinga wato ainihin umurtan mutane in da ayyuka na gari gari, ayyukan nagarta, albir.
Ayyuka masu kyau shine albir. Kalma ce babba wadda ta ƙunshi abubuwa masu yawa a musulunci, albir. Amma malamai na tafsiri suna fassara dukkan alkhairi shine albir. Duk wani abu na alheri ya shiga ciki. To sai Allah ta'ala ya ce bani Isra'il, har da mu kowa ma, atamuruna nasa bil birri, shin kuna umurtan mutane da kyawawa da ayyuka na gari da nagarta? Kuna umurtan jama'a da wannan? Watan sauna anfusakum, alhali kuna mantawa da kawunanku. Bi ma'ana ka ce wa mutane ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, kai ba za ka yi ba. Shi sa wannan ayan ta magana kan bani Isra'il ta fi shafan malamai wayanda su ne a gaba-gaba wajen cewa a yi alkhairi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Amma idan aka yi rashin sa'a sai a samu shi baya yi, to abin ba zai kyau ba gobe kiyama. Domin hadisai sun zo masu yawa akan masu umarni da kyawawa amma su ba sa yi. Idan aka zuba su a wutar ranar alkiyama, aka sa su a jahannama, saboda tsananin azabansu, ‘yan wutan ma sai su tsaya suna kallon su. Kaga yadda wuta take, yadda azaban ta yake, amma sai ce a'a, ku yaya haka? Shin ba ku ba ne a duniya kuke wa'azi, kuke kaza kaza? Hadisin ya inganta. Saboda suna umurni amma ba sa yi. Yasa ba da umarni cikin sharuɗan ingancinsa da kuma samun ladansa da nagartansa, kai ka aikata, kai ka aikata. Shi sa magabata suka fi mu wato imani, duk abin da za su yi umarni da shi sai sun kamanta. Mu ko wannan zamanin sai zamanto kwalliya, ka iya, ka sani, ka fi kowa ma iya. Zaka mutum ya kula da ayyukansa sama da ma umurtan mutane, saboda kai ai da kai ne kai za a so mu tambaya. To shi Allah ta'ala ya ce, shin kuna umurtan jama'a da ayyuka na gari? Albir, dukkan ayyuka na gari, dukkan ayyuka na gari ya shiga. Watan sona anfusan, kuna manta da kawunanku. Wa antum, alhali ku ɗin nan, tatluna kitab, kuna karanta littafi. Kaga a nan sun san Taura, sun san Linjila. Mu kuma yanzu a ce mun san Alqur'ani. Afala taqilun, Allah ta'ala ce ba ku da hankali ne? Kaman ka ce mara hankali shine zai umurci mutane shi ya ƙi. Ashe mahaukata suna da yawa, ko ba gane ba? Wani ko an je asibiti a aure kwakwalwar, za a ga kwakwalwar a ciki take, amma tana da tabuwa. Me tabuwanta? Za ta yi umarni da kyawawa, ba za ta aikata ba. Tabu suna da yawa a Najeriya, ka suna da yawa. Saboda duk wanda zai umarni da aiki na ƙwarai shi ko ya ƙi, to yana cikin matsala, musamman abin da ya shafi tauhidi. Ya shafi tauhidi, saboda shine mafi girman sako da aka ɗora wa ɗan adam, kaɗaita Allah a cikin haƙoƙin Allah gabaki ɗaya. Kar a samu mutum yana umarni da tauhidi yana tare da bokaye, yana umarni da kaza yana tare da 'yan tsubbu. Sai ka raina abun, amma sai abun ya kai mutum jahannama. Allah ya tsare mu. To duk da wannan malamai sun tattauna cewa to shin abin da ake nufi a nan shine idan mutum ya san ba zai aikata alkhairi ba, to har ana nufin cewa kare ma kare gaya mutane sai alheri, sai ya shiru tun daga dai shi. Mafi rinjayen malamai suka ce a aikata alheri wajibi ne, sa'an nan umarni da aikata alheri shi ma mene wajibi. Saboda haka mai hankali shi ke haɗa su duka biyu. Amma kasancewan kai ba za ka yi alkhairi ba, kar ya hana ka gaya ma wani. Ina fata an gane da kyau. Yawwa, kar ka ce saboda misali yanzu kai ba ka yi sallan dare, waɗansu ba za su yi sallan dare ba. Allah ta'ala ya sa dukkan muna cikin masu sallan dare. To kar ka ce saboda haka kai ba ruwanka, in an zo wa'azin masu sallan dare kai ba za ka sa baki ba. Karka.
Kai baka iya kyauta ba, da ka dubi 'yan kuɗinka a jihu, kai kawai ka gyara jihunka kawai ka dake. To wannan ba zai hana ka kai wa'azi wa mutane su bayar ba. Ina fata ana fahimta. Yawa, domin ka bayar din dole, kuma kai umarnin dole, saboda kar a rasa ka da biyu da kai. Amma ba al'ada ce mai kyau ba a same kana umarni ba ka aikata. Wani malami ya ba mu wata kisa, ya ce wani malamin juma'a a cikin magabata, idan ya yi huɗu ba, mutane suna gaggawa, cikin tabi'ina ne, suna gaggawan aiwatar da abin da ya faɗi. Allah ya bashi da ya kan mimbarin ya bayani, mutane sai a fito kawai ana aikatawa. To sai wani bawa ubangidansa yana wahal da shi, kasan waɗansu mutane, yana wahal da shi, sai je samu liman, ya ce liman, kaga Allah ya hore ma, da kai huɗu ba akan abu sai a samu sauƙi, kai huɗu ba akan mu bayi ana cutar da mu, ni musamman kaji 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 kaji. Sai ci to na ji, sai mai addu'a. Yana jiran ran juma'a liman ya hawo ya huɗu ba, yaji liman ya huɗu ba akan wani abun daban. Shi ba yana masallacin shi da ubangidansa, daman tare suke zuwa. Juma'a ta gaba shuru, juma'a ta gaba shuru. Wannan bawan ya ce ka gani ko su ma malaman nan su ma layin su ɗaya, ana neman sauƙi suna ƙara mutane wahala. Yanzu ina amfanin zuwa na da na nemi alfarma. Aka tafiya aka ce an yi watanni, sai rana kwatsam sai liman ya hau kan mimbari sai huɗu akan bayi, ya ce Allah ya alkawarin kaza ga duk wanda ya yanta bawansa, Allah ya alkawarin kaza, kuma Allah ya yi alkawarin azabtar da duk wanda yake cutar da bawansa. Ga bauta, ga wahala, ga rashin yanci. Ya bayani daman tare da ubangidansa suka zo, kafin a kai gida ya yanta shi, ya kuma haɗa shi da dukiya. Ai sai ta wajen liman, ya ce liman, duk da ina godiya amma dai baka kyauta ba. Ai da ka yi huɗu wannan ran da na gaya maka a washe gari juma'a da tuntuni na zama ɗa, ya na samu yancin kaina. Sai liman ya ce zauna ka yi haƙuri. Ka san limaman na da masu haƙuri ne, ba na yanzu ba. A yanzu ya sa security su mamake shi. Ai ya ce ai lokacin da ka yi bayanin nan ni ba da bawa don yanta, balle na yi wa'azi a kai, balle na yi huɗu ba a kai. Sai na dinga tara kuɗi na musamman don na sai bawa, ni ma na yanta shi na ji abin da ake ji. Shi sa duk abin da kaga na faɗan nan sai na kamanta shi. To ina samu ina tara kuɗin har na sai bawa har na yanta, sa'an nan ne wannan hudubar. Shi sa ka ji an makara. Sai ce Allah jika malam. To shi sa shi tasiri na magana yana tafiya da abin da kake aikatawa. Ko a gidanka in kana tarbiya ma 'ya'yanka, amma kai kana so zamanto nagari, amma kai ba nagari ba ne, za a samu matsala. Shi yasa idan uwa ta gari ce uba ba nagari ba, ana samun matsala a yaron. Ko kuma a samu uba nagari uwa ba nagari ba, ko kuma dukansu ba nagari ba ne amma suna son ƴan yaran su yi nagarta, za a samu matsala. Ai shi yasa Allah ta'ala ya turo annabawa wadda abin da suke faɗi shi suke aikatawa. Sai ma ya ɗora musu abin da za su yi mu ba za mu iya ba, sai suka zamanto abin koyi. Amma duk lokacin da kake neman ai gyara amma kai baka gyarawa, to za a daɗe in ma an gyaru. Shi sa Najeriya kafin ta gyaru, duk da addu'o'in da ake yi, sai an samu gyara daga manya. Katon bera, to babu shakka gyara za ta yi wahala wajen nagartan wato tattalin arziki. Idan zanto wanda zai kamo waɗanda suke cuta suke danniya, shi karan kansa yana danniyan, to akwai matsala ai. To wa zai kama wani? Sai da ta turanci. Allah ya sauwake. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.